Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma mu da muke karatu Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki, kuma yadda muka haɗu nan lafiya Allah ya sa mu tashi lafiya. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmai, ya kare mana ƙasarmu, ya kare mana imaninmu, ya kare mana zamanmu lahiya, mu samu zaman lahiya, ya sa albarka a cikin nome-nomenmu da siyasarmu da kasuwancinmu da aikace-aikacen da muke yi na ci gaban al'umma da addinin musulunci. Idan dai ba a manta ba, yau ita ce rana wadda aka ayyana a cikin wannan masallaci mai albarka cewa za a rinka karantar da fanni na usulul fiqh. Wannan fanni na usulul fiqh za a karanta shi ne gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lokaci da ƙarfinmu na aljihu na sayan littafi. Za mu biyo tartibi kuma gwargwadon irin yadda mu muke iya ɗaukar karatu, wato mu ƙananan ɗalibai kenan. Don haka za mu fara da ƙanana na wannan fanni na littattafan usulul fiqh. A aje sai mun gama, a aje sai mun gama. Ana fahimta sosai? Shi wannan fanni na usulul fiqh yana da yawa, yana da littattafai daban-daban sun fi kala 1000. Wato nau'i nau'i na littattafan usulul fiqh ya fi kala 1000. Kuma akan mazhabi ɗaya sai ka samu mazhabi ɗaya yana da littattafai na usulul fiqh sun fi 1000. Ashe kenan mutum zai karanta ne gurgurun abin da zai karanta kafin lokacin shi ya wuce. Ina fata ana fahimta sosai. Kuma za ka ga littafan suna kama da juna, amma kuma da za ka duba ko wani littafi sai ka ga yana da wata miza wadda wani baya da. Bi ma'ana sai ya zan ko da matsala ɗaya ce, akwai wata matsala wadda wani littafin ya ambata, wani littafin shi kuma bai ambata ba. To inda ga sarari kenan sai kai ta yawo cikin littattafan ne Allah ya baka iko. To Allah ya ba mu iko. Saboda jin sauƙi ganin wato ƙarancin wato ƙwaƙwalwa ko kuma ƙaramar ƙwaƙwalwa da Allah ya muna, za mu fara da 'yan ƙanana ƙanana tukunai da kwakwalenmu za su ɗauka. Mun zaɓi littafin Albidaya fi usulil fiqhi, Albidayatu fi usuli al-fiqhi, wadih? Wato za a fara da littafin Albidaya, farawa fi usulil fiqh, game da tushen fahimta. Wannan littafi ta'alif Wahid ibn Abdussalam Bali, wato wani babban malami ne wanda ke ƙasar Masar, wanda ya rubuta littafin Wiqayatul Insan da su a wannan Asarimul Battar, kuma ya yi rubuce-rubuce daban-daban. Idan ba a manta ba, can markazin garkasu Malam Awal Amir, wancan santa wurin 'yan sanda, muna karanta littafin da ake ce ma Dalilul Falihin. A na ce menene sunan littafin? Ba Dalilul Falihin ba, Dalilul Falihin sharhin Riyadus Salihin ne, Tariqus Salihina. To Tariqus Salihina wannan malamin shi ya rubuta shi, Wahid bin Abdussalam Bali. To kuma wannan littafin ma yayi shi wato sarka sarka kala kala da shi da wani group na mu'assasa su da suke rubutawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Wahid bin Abdussalam Bali, to alhamdulillah mun haɗa wajen wani malami da shi. Wata rana ya je Sudan wajen Sheikh Musa'ad Ibn Bashir As-Saidara Al-Husaini hafizahullah subhanahu wa ta'ala. Malam na nan da rai, sai dai ya tsufa ƙwarai, ya tsufa ƙwarai. Bana ma na je gidan shi, ina ganin yanzu haka littafi na aqida yana can wanda nake saurare wajen shi, saboda ina son wato ad-dalil al-jami' ila mutun al-aqida wa tauhid da kuma sharh usul al-i'tiqad na al-imam al-Lalaka'i da ash-shari'a na al-imam al-Ajurri da nasu abin al-Ibana al-Kubra ta Ibn Battah, duk wayannan naso da su al-asma' wa sifat na al-imam al-Baihaqi da shu'ab al-iman nashi da wani iri da al-ulu lil ali bin zuwa da littattafai dai. Wayannan nasa wannan sarka ina son zan ina da sanadi nasu daga malam. To Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci shigowa ta kafin in koma. Ina fata ana fahimta. To wata rana Malam Wahid bin Abdulsalam Bali ya hito daga ƙasar Masar, domin malam yana da sanadi na Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa, Ibn Majah, su al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbali, al-Musnad na Abi Dawud at-Tayalisi, al-Musannaf na Abdurrazzaq, al-Musannaf na Ibn Abi Shayba. Shi kuma malam ya ce bai da sama'i akan shi, amma yana da ijaza akai, al-ijaza ama. To shi ma na san mun fara, amma ni an tsere ni a ciki.
Kuma irin su Sahihu ibn Khuzaima, su Sahihu ibn Jarud, su Sahihu ibn Sakan, su Sahihu ibn Hibban, Sahihul Mustadrak na al-Imam al-Hakim, duk malam yana karantar da shi, yana sanadin su har ga mawallafin, kuma sanadin in ya fara har ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manyan malamai na duniya suna zuwa wajen malam suna karatu. Wala nuzaki ala Allah ahadan, amma muna kyautata ma malam wato fata ta alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya kare shi, kurakurai da mu da shi muke yi Allah ya ba mu ikon bari, Allah ya daidaita mu akan manhajin da magabata suke, salaful umma. Allah ya taimake mu. Malam yana nan da ran shi. Wayanda sun ka samu ilimin hadisi ƙarƙashin malam a Najeriya ba za su kasa mutum 1000 ba, bale a ce Indonesia, bale a ce irin Kuwait, irin Makka, irin Madina, irin Masar, irin Libya, irin ina. Zan zo in ce akramaka Allah ya kaza kaza, ya ce na'am, hadha alkitab sami'tuhu min shaykhi fulan wa fulan حينما مشيت ila Libya fi masjid kaza kaza sana 2000 shekara ta kaza da kaza da kaza, wa sami'tuhu aidan fi al-haram al-makki, wa sami'tuhu aidan fi al-haram al-madani, wa sami'tuhu fi al-Kuwait inda shaykh kaza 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 da sauransu. To sai Wahid ibn Abdussalam Bali ya taso, shi wannan malamin mai wannan littafin, sai ya zo Sudan, yana son ya zo ya yi karatun Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah gaba ɗaya, sitta ya ce ba tis'a ba. Yana son ya ji sanadinsu wajen wa? Wajen malam. Ya ji su wajen wasu malamai. Za ka ga mutum ya ji littafi amma yana son ya ƙara jin shi wajen wani, ya ƙara jin shi wajen wani, ya ƙara jin shi wajen wani. Sabanin mu ne, mutum ya ga ya iya akhdari ana yi, sai ga ma ya kawo da kai, wai shi ya iya kawai, sai ga jin kai, kaga bai zauna gaban malamai ya san me ake yi ba. To da ya zo ya fara, sai ya zan a wannan lokacin tsakanin ƙasar Sudan da ta Masar akwai ɗan rashin jituwa. Saboda me? Malaman Masar suna da wani abu wanda ke ɗiba wasu daga cikinsu, wato hawan hukuma akan mimbari, hawan hukuma akan mimbari. Sai ya zan a wannan lokacin shugabanmu Albashir hafizahullah, shugaban Sudan kenan, sai bai yadda da Wahidi ya zo wurin malam ɗin ya yi karatu ba. Kasan ana samun irin wannan, idan zafi yawa, malami yawa, sai a rinka samun saɓani da hukuma. To yana cikin zuwa a fara karatu, sai Allah ya ƙaddarci 'yan sanda sun ka zo gaba ɗaya, sai an ka kwashe malamin an ka wuce da shi. Shi wannan malamin mai wannan littafi yana kuka, malam na kuka da sauran jama'a na, an ka dunkule shi kuma sai an ka wuce da shi ƙasarsu. Sai ya zan karatun wanda mun so don mu yi musharaka da shi, mu haɗu a yi da mu, sai ya zan ba a samu yi ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya nufa. Ina fatan muna tare. To yanzu ga littafi na usulul fiqh ya rubuta, bari mu karanta a gurguje insha Allah. Malam ya ce muqaddima. Alhamdulillahi al-fattah al-alim al-barr rahim. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya cancanci bauta shi kadai, al-fattahi wanda shine mai buɗi ga bayi su samu abin da za su sama, shine ke da wannan shi kadai, al-alimi wanda shine masani game da komai, jumlatan wa tafsilan, abin ko dunkule ko kuma a fayyace, Ubangiji ne hadda sanin komai game da wannan. Albari, Ubangiji shine mai yawan kyautatawa ga bayansa, yayi musu iyaye, yayi musu kakanni, yayi musu yaya da jikoki, yayi musu hawashi, yan uwa na wajen uwa da na wajen uba, da nashi na kanshi da suka hada uwa guda uba guda da su, da wanda suka hada uba guda da su, da wanda suka hada uwa da su. Allahu akbar. Arrahimi kuma mai jin kai ta yadda yake ba mu wuraren zama da iskan da za mu shaƙa da ruwan da za mu shuka, ya tsoro mana da shukat, ya ba mu lahiya mu sare hakin da ya hito, ya ba mu ilimi na fayyace ciyawa da dawar da muka shuka ko gero ko maiwa ko wani abu. Saboda rahama ta Ubangiji, babban rahama ya sauko mana da Alƙur'ani, babban rahama ya aiko mana annabin da zai koya mana Alƙur'ani don mu bauta mishi shi Allah da Alƙur'anin, kuma yanzu mu bauta mishi mu kwaikwayi annabin da aka saukan ma Alƙur'anin zuwa gare mu. Ai wannan ba ƙaramin jin ƙai ba ne da tausayi. To sai malam ya ce bayan ya yi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wassalatu, tsira Allah wassalamu da amincin na Allah su biyu su tabbata ala imamil mursalin, bisa ga shugaban manzanni. Wane ne shugaban manzanni? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa sallama.
Sai malam ya ce wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, haka nan kuma tsira da aminci su tabbata bisa ga alayensa shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ashabihi da sahabbansa ajma'ina baki ɗaya. Matan shi sun shigo, sai in kana son kai tsinabi ka kara da wa azwajihi, addu'a ce kake yi. Wa ba'd, to bayan yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman shi Allah ya tsira da aminci ga shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da halaye da sahabbai, fa haza, wannan dai muktasarun, wani kama key point ne, kama abin takaitawa, dan summarizing haka ne yayi. An fahimci wannan sosai. Amma fi usulil fiqh, a cikin tushen fahimtar shari'a ta addinin musulunci. Kana son ka fahimci shari'a wadda annabi ya zo da ita ko sallallahu alaihi wa sallam, to wannan shine tushen. Kun san tushe da tushiya ko? To wannan shine tushen. Me yasa ka rubuta shi, malam? Sai ya ce katabtuhu tahsilan lil mubtadi, na rubuta shi ne domin ya zama asali ga dan primary da zai fara karatu, wa tazkiratan lil muntahi, don ya zan tunatarwa ga wanda ya tahi ya kai matuƙa. Me za ka ce bayan wannan? Sai ce wa as'alullah an yu'allimana ma yanfa'una, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu abin da zai amfane mu, abin da zai wa an yanfa'ana bima 'allamana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu game da abin da kuma ya sanar da mu. Hadisi ne, ƙur'ani ne, fiqhu ne, muna roƙon Allah ya amfanar da mu da abin. Kasuwanci Allah ya sanar da mu na halat, muna roƙon Allah ya amfanar da mu da wannan kasuwanci. Mu'amala ce muke yi ko ta ba da bashi a biya ba ruwa da sauransu, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu da wannan abin. Wa an yazidana ilman, kuma ya ƙara mana ilimi mai amfani. Kun ji menene yayi muqaddima? An fahimci wannan sosai? Masha Allah. To sai usulul fiqh, tushen fahimta ɗin. Wa fihi 13 baban, a cikin wannan littafin abin da zai kawo mana babi 13, wato yana hitar da contents na littafi to guda 13. Albabul awwalu, babin farko, al-ahkamu taklifiyya, hukunce hukuncen da suka shafi baligi, namiji ne ko mace, wanda ake ce ma baligi ya ce na'am, to hukunce hukuncen shi ne babin farko zai kunsa. Albabu Thani, babi na biyu, al-ahkamul wad'iyya, hukunce hukuncen da shari'a ta aza akan wayancan hukunce hukunce at-taklifiyya. At-taklifiyya. Albabu thalith, babi na uku, al'adillatu shar'iyya, dalilan shari'a. Menene dalili na shari'a wanda in ka bauta ma Allah da shi, in ka bauta ma Allah da shi, ka san da lallai ka bauta ma Allah da ibada ingantacciya? Tatsuniya ce ko gata na koko wani ne mafalkin ya ga ladanin harami ya bashi wani abu, su ne dalilan shari'a? Koko wani ne aka bashi littafi ko wani salati cikin sahifa minan nuri ya zo ya kawo ma? Koko a ƙur'ani ne da hadisi da ijma'in malamai da ƙiyasi jali wanda ba fasidi ba? To za mu gane shi ma a cikin wannan babin. Sai malam ya ce to cikin dalilan na shari'a ga sunan zai fara kawowa jerance, amma mu za mu zo da su ne sardan, sai da baya za mu fito da su filla filla insha Allah gwargwado na irin fahimtar mu. Albabu rabi'u, babi na farko daga cikin dalilan shari'a, alqur'anul karim, alqur'an abin karatu ko abin tarawa, alkarim wanda yake shine mai girma. Albabul khamis, babi na biyar, as-sunnatu nabawiyya, sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato hadithan shi kenan da athar na sahabbai da tabi'ai, ridwanullahi ta'ala ala sahaba, rahimallahu tabi'ina wa man ba'dahum min as-salihin. Sai albabu sadis, babi na shida, al-ijma'u, wato ijma'i. Menene ijma'i? Zamu je ayi haƙuri. Albabu sadis, babi na asabi'u, babi na bakwai, alqiyas, kwatanci, qiyasi. Ga wani abu da an haramta maka shi da nassi ƙarara, Saboda abin da yasa aka haramta maka shi yana da illa kaza, an ambace shi. To sai kuma ga wani abu shi kuma wanda ba ambata maka shi ba, amma shi ma yana ɗauke da irin wannan illat, irin illar da ke cikin wannan. Ko ya za a yi ka ɗauko wannan abin ka kwatanta shi da hukuncin wannan, shi ma haramun. Ya zama me? Ya zama mai giyas. Ga 'yan darijiya su ce algiyas, almaƙas su ce magas. Wainal magas, ina abin kwatantawa, ina tiplai magas. Don haka duk lokacin da aka kwatanta wani da wani abu, to ƙiyasi ne ake yi. Don haka shi wani abin da za a kwatanta wani da wasu a ce magas. To mu kuma sai mu cira ma, sai mu ce gasa ta yake, ya ga na yi kaza, shi ma sai ya yi da ni. Don haka gasa larabci ne, in baka sani baka sani. An fahimci wannan sosai? Ana ganewa sosai sosai? To shikenan, to sai mu je. Sai albabu athamin, babi na takwas, al'adilla al-istinasiyya, dalilai wayanda ake sansancewa da su, wayanda ake ɗebe kewa da su, kamar mai shar'u man qablana ne, ko al-istishabu ne, ko kuma wani abin da ya kama da irin wannan, irin rayu sahabi, rayu ahlul Madina, rayu ahlul haramaini, rayu ahlul baladaini, menene, rayu Mu'az bin Jabal, rayu shaykhaini, rayu khulafa'ir rashidin da sauransu. Abubuwa da za su biyo irin menene wayanda ake kawowa bayan wayancan manya-manya. Sai albabu tasi'u, babi na 10, abin da zai tattauna muna qawaidu fahmin nusus shar'iyya. Akwai wasu tools, wasu materials da za a baka ka riƙe su, wayannan ƙa'idoji ne da in ka riƙe su za su baka damar fahimtar nasosi na shari'a. Ƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza a ciki. To kana da tools da materials wayanda za ka babbanye kalmomin ayat, ka yi li'irabinsu, sai ka fahimci wa yufhamu kaza, ko nassin hadithin ya ce kaza, ga wasu abubuwa da suka shafi sanadin hadisin kamar mustala, ga wasu abubuwa da suka shafi bodin hadisin kamar ilimin lugha da duk nau'o'insa, ga wasu abubuwa da suka shafi lura da ma'anan nassin, amun ne ko khas, mutlak ne ko muqayyad, mujmal ne ko mubayyan, mantuku ne ko mafhum, muwafaqa ko mukhalafa, arawi qat'i ko arawi zanni, musawin qat'i ko musawin zanni, da duk kashe-kashen wayannan abubuwa. To sai a baka wasu ka'idojin da in Allah ya yarda idan ka bi za ka samu fahimta abin da ake nufi da nassin na Alkur'ani ko nassin na hadithi. Ashe ko in haka ne, dole in koyi karanta nassin Alkur'ani, ya zan ina iya karanta shi, in ma habban ya haddacewa, in yana yiwa in haddace shi. Ashe kenan dole sai na koyi nassin na hadithin. Yana da kyau in haddace shi, in ma ban iya ba to yanzu ina iya karantawa. An fahimci wannan sosai? Sai albabul ashir, babi na 10, annasku. Annasku menene? Deleting, shafewa. Hukunci ya jima muna nan, sai a yi deleting shi a zo da wani. Ma'anan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam, su Allah ran suna cewa alam ta'lamanna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lamanna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ana fahimta sosai? Bayan nasku sai kuma albabul hadi ashara. To albabul hadi ashara kenan, at-ta'arudu. Idan aka samu nassi ya zo nan, wani nassi ya zo nan, sun yi karo da juna kuma duk sun inganta, ya za a yi? Ba a samun haka ga shari'a, ko da tsakanin nassin Ƙur'ani da hadisi ne, wallahi ba a samu. Ga hakika ne da lamari yake. To amma sai dai ga wanda an da ƙarancin fahimta. To mu muna da ƙarancin fahimta kamar yadda malamanmu suka ambata, suka ce to wannan shine ke sa mu ga kamar akwai karo da juna tsakanin nassin kaza Da nassin kaza. To yan haka ta faru, yaya za mu yi mu yaƙi da su? Yanzu misali, ashabu sunan sun fitar da hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta hanyar Talqi, Ali ibn Talqi. An fahimci wannan? Aka ce, ya Rasulallahi, masistu zakari au ar-rajulu yamassu zakarahu, na shafi zakari na ko kuma mutum ne ya shafi zakarin shi bayan yayi arwala, sai yaya? Annabi ya ce, hal huwa illa bad'atun minka? Al'aurarka, gabanka, zakarinka wani abu ne face tsokar jikinka ne? Don mutum ya shafi tsokar jiki kenan ba arwalar shi na nan lafiya lau, ko ba haka ba? Sai je ɗauki Bulugul Maram, sai ya ce akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Hibban, in ba na manta ba haka ya ce. Wa qala Ali al-Madini, babban malami Ali al-Madini, Ali ibn Abdullah, Shaykh al-Bukhari, ya ce huwa ahsanu min hadisi Basra, ya fi kyau bisa ga hadisin Basra. Wannan hadisin na cewa shafar zakari bai warware arwala. Yana ƙara wannan hadisi mai Bulugu, sai ya kawo maka wa an Basra radiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man massa zakarahu, duk wanda ya shafi zakarinsa, faleta wadda, sai ya sake arwala. Yaya suka yi? Sun yi karo da juna. To babu karo da juna da za a samu ƙwararru zamanin sahabbai da tabi'ai na can koli. To amma nan kasa kasa fahimtar ta abin nan. To irin wannan shi ake ce ma ta'aru, wani nasi ya ce kaza, wani nasi ya ce kaza. To yan ka samu wanda baya son karatun hadisi, da an samu irin sai ya ce ka gani, ka ga matsalar hadisi, ka ga matsalar hadisi ne. Wani ma sai ya ce ƙarya Bukhari ka yi, ya ce ya hito yawo gaba gadi ba mai jijjiga shi, kuma a jijjige shi, ba ma jijjiga shi aka ba, jijjige shi ma ake yi. Kuma ka san mutanen da yake ba a jin kunya, sai kuma har yanzu kuma ya hito kuma ga mutanen shi suna cewa wai amana shi hankaci. Mutumin da hanka ya damu hitila gaban mutane, matar shi na kallo, sarukai ne na kallo, kowa. Aka ce menene? Ya ce lokaci ya mai kaɗan. Wanda har ya gwabce ya ɗauki kohi ne na ruwa ya sha da hagu bai sani ba. Bawan Allah, o'o, subhanallah. To abin da ya hiban takaici, wai ko mutum ya ƙiriri ce ya ce wai ba mai adalci ba. Bayan an tambaye ka baka yadda ba, sai a danna magana ka a ce sami naka, kai ka ce kaza. Sai a ce wani ya ta ce to a kara maka Allahu, ga littafin nan ga hannunka, buɗo mana wurin inda ka ce akwai wannan. Sai ka ce minti 5 sun yi ma, sun yi kaɗan, ko 10 ne aka bashi, sun yi kaɗan. To yanzu in buɗo nan kudu in ce ga wurin shine, kuma sai na ta sami naka na in je Mago, in je Gofanti, in dawo, in je Nasko, in je abin nan Rijau, sannan in ce zan samu. Kuma ku gane ni haka. Sannan kuma ina hitowa kuma in ce ai zalunta takura haka, ku ce kuma gaskiya ne. Kuma saboda ba ku jin kunya, ku yi ta ƙara tallata ni kuna cewa an zalunce ni. In wani hasala ya sake dawowa da ni a nuna ni, ku yi ta jamin ɓaci ko? Allah Allah ka tsare mu ga abin kunya malam. Na fito ya hau gaba gaɗi ba bu mai iya. Mutumin ga saboda rikicewa, ko da yake kamar suka ce ne Kano ko da mai ka zo an fi ka shamata Sakkwato ɗaya suke yi. Ya ce Ganduje in ka kashe ni ka kashe Annabi. Ina ganin ba ku taɓa ji ba, mu da waje mun yi kujin labaran Najeriya. Kuma a Kano fa, kuma yana cikin masu kare ma Annabi matsala ba, wai shi ma masoyan Annabi ne. Kai, akwai masoyan manzon Allah kala kala kaji. To yanzu wayannan hadisan guda biyu, abin da suka, wannan ya ce ba ta warware, bai warware alwala, wannan ya ce yana warwarewa, shi ake ce mami at-ta'arud bainal adilla. To ya za mu yi wa tarjih da rinjayar da wani yaya ne? Mu Malikiya kawai sai suka ce ai wannan hadisin ya fi ƙarfi bisa ga hadisin Basra, ya fi ƙarfi bisa ga hadisin Basra. To ko wane da amun ne cikinsu, don wannan to ar-rajulu ya masu zakarahu, idan mun ɗauki wannan amun ne.
Haka ne ko ba haka ba? Amma lafazi na biyu, masistu zakari, ni na shafi zakari na, shi ya arwallata? To ya zan mi kila ma a ce tunda ni ne yan ina son tawili, sai a ce ai wannan khususiya ne ga gare shi shi. Amma wancan cewa man massa zakarahu falmi, sai ya sake arwala. To Malikiya sai suka ɗauki wannan. Wasu ma daga cikin Malikiya ma har suka ƙiyasta, to in ko namiji in ya shafi gaban shi ga abin da ke faruwa, to ƙiyasi misawai, saboda in ya shafi al'aurar shi da wannan fata mai ja zai ji daɗi, zai ji sha'awa. To in mace ma ta shafi gabanta, ita ma tana jin daɗi, sai a ce mi ƙiyasi. To Malikiya ba su ɗau wannan ba, amma yan Hanafiya sun ɗauka. Shi yasa cikin Ashmawi yake cewa wala bi masimra'atin farjaha, alwala ba ta warwarewa saboda mace ta shafi farjinta. Sai kuma ya ce wakila, an kuma ce Allah ya gafarta ma malamai, sun wahala, sun wahala, sun bi nasoshi dare da rana, ba mota, ba mashin, ba roba roba, ba bajaj, ba cd, ba komi. Wasu haka sun ka zauna da riga guda ta saƙi, sai ta mutu a sake wata. Rubutun ga alluna ake yi da ɓawon itace da wasu manyan ganyaye. An ka samu an ka yi karatun, sai mutum ya tashi yanzu ya ɗan karanci bulugudi ne da fassara ta nazari, wanda shi ma wanda ya mai fassarar shi ma nazarin ya yi ba iyawa ya ba, sai ya ce ai fiƙihu ne, hana ɗan rikici ne, fiƙihu rikici gare shi, don haka mu hadisi kawai. Sai an kawo idan na ce ya ce duk wanda ka gani dai ta hadisi ne, ka riƙa kawai. Eh, duk wanda ka ga hadisi da rikici ya yi sauƙi bisa ga fiƙihu, eh, ka riƙe kawai. Me kai baka kyauta ba. Allah ya samu gane. To shine wa tarjih da rinjaya waya za a yi. Mu dai Malikiya sai suka ɗauki cewa hadisin mai, amma ko cikin Malikiya in kana duba littattafan fiqihu sai ka ga wanda zai zo ya ce shafar zakari bai warware arwala sai in an yi ne don jin daɗi. Don a cikin Manzumatu Yahya al-Qurtubi, cikin Mubtilatul Wudu, da ya zo yana magana ce summa yalil jami'a masu zakari min ladhatin kama ata fil khabari. Sannan abin da ke bin tashin wayancan masu zakar, shafar gaba, min ladhatin, in dai don jin daɗi ne, in dai don jin daɗi, don jin daɗi, kama ata fil khabari. Ashe an shafe shi ba don jin daɗi ba. Shi ma wannan Yahya al-Qurtubi al-Maliki yana cikin masu ganin mai shafar zakari ba don jin daɗi ba bai da arwala shi. To amma malamai wasu sai suka ce yadda za a yi. So mai gida Ibn Taymiyya zuwa suwa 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 har ga su Al'allamatul Albani, duk sun ta cewa hadisan a haɗa su wuri guda a yi aiki da su yafi. Ya za mu haɗa su wuri guda mu yi aiki da su? Mu ce hadisun Ɗalq da yake cewa shafa al'aura bai warware arwala, shafar da ba ta jin daɗi ba yake nufi. Wannan kuma da ya ce man masa, shafar jin daɗi yake nufi. Sai ya zan kowane ya yi aiki da shi, a haɗa su gaba ɗai. Li'anna i'malar dalilai ne aula min i'mali ahadihima wa ihmalil akhar. Ka yi aiki da dalilai guda biyu ya fi alkhairi bisa ga ka yi aiki da dalili ɗaya ka kyala ɗaya. Wancan na Ɗalq wanda ya ce shine mafi kyawu bisa ga hadisin Basra shine Ali ibn Abdullahi, Ali ibn al-Madini, malamin Bukhari ne shi ko gidan hadisi. Ka san dai Bukhari ko? To malamin shi Ali ibn Abdullah, in yanzu ka buɗe Bukhari ka ji ya ce haddathana Ali ibn Abdullah, shine. To ya ce ahsanu min hadisi Basra. To shi kuma ai akhrajahu al-khamsa kuma wa sahahu Ibn Hibban. To wancan shi ko na Basra shi ma akhrajahu al-khamsa wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Ibn Hibban da Tirmidhi suka ce sahihi ne. Wa qala al-Bukhari, shi ko Bukhari ya ce huwa asahhu shay'in fil bab. Duk cikin wannan magana game da warware alwala na shafar gaba da wani iri ko rashin warwarewa, wannan shi yafi ingancin komi cikin wayannan.
Cikinsu ba wai zuwa wani wuri ba, ba a gwama da wani ba. To nan al-Imam al-Bukhari amirul mu'minin na gidan hadisi, kowa sani, ko ba haka ba? Ana bashin number one gidan hadisi. To amma shi ko wannan, shi kuma shi ko malamin Bukhari ne, Bukhari dan makarantar shi ne. Shi kuma sai yaya, wata martaba gare shi gidan hadisi? Idan kana duba littattafan mustalah, za ka ga an kawo ƙalal Bukhari, al-Imam al-Bukhari yake cewa ma saghartu nafsi amama ahadin min ash-shuyukh, ban taɓa mai da kaina in gane ni ɗan ƙarami kamar ban taɓa yin karatu ba gaban wani malami illa inda Ali ibn al-Madini. Idan Ali ibn al-Madini na al-Imam al-Bukhari duk karatu ne sai yayi mi eh omiti yake yi gaba ɗaya, sai bai bayyana, sai ya ji kamar bai taɓa zuwa makaranta ya karatu ba. In dai Ali ibn al-Madini na nan, duk rigingimin gadon memories ɗin da a cikin ƙwaƙwalwar Bukhari, in Ali ibn al-Madini na kusa sai ya ji babu karatu, sai ya langashi giwa garin wasu kusu. To shi ya wafaka ma wancan, Bukhari ya wafaka ma wannan, ya za a yi mu haɗa su duka mu yi aiki da su? To irin wannan sana'a, in kana karatu za ka yi ta ganin hadisai da irin wannan, ko ka yi tsammanin ta'aru tsakanin aya da aya, kaza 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 da sauransu, da irin abin da kake zato. Shi kuma idan za ka ɗauka, wanda yana cikin tsarin karatunmu insha Allah nan gaba in ƙashin mu ya ƙara ƙwari, wato za mu biyo har karatu na me Daf'u Ihamil Idtirab, babban littafi na babban malami Muhammadul Amin bin Muhammad bin al-Mukhtar al-Jakni al-Shinqiti al-Muritani al-Maliki al-Afriqi rahimahullah, sahibu Adwa'ul Bayan, babban tafsiri. To ya rubuta littafi tun daga Bakara hannasi, duk wata aya da kake zaton akwai kaza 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 wurin, ko lugashi kake gani da wata matsala ko menene, malam ya darkaki wurin, ya zo ya tunkuɗa wannan shubuha. In ma son kake wai irin don akwai ƙungiyoyi na yanzu na duniya, inda kana yawan kallo, kana hawan midiyoyi haka, za ka ga wata ƙungiya ba su da komai, malamai da ɗalibansu da wani iri, wannan ya hau ya ce ƙur'ani ya yi kuskure wuri kaza, ƙur'ani ya yi kuskure wuri kaza, ƙur'ani ya yi, sun je sun karanci larabci don ɗaya a kama kuskuren ƙur'ani suke yi. Kaga suna hitowa suna da'awa kuma da kasan 'yan izalan muna wa'azin ƙasa, su hau mimbari a sa wannan ya sauka a ce masha Allah, yanzu kun saurari karatun malam wane kenan da malam wane, sai kuma malam wane zai hau tare da kaza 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 da sauransu. Akwai ƙungiyoyin suna nan, ba su da komi illa ƙur'ani ya yi kuskure wuri kaza. Wani zaka ji ya ce akwai kuskure guda 100 kaza cikin Alƙur'ani, wuri kaza an saba ma nahawu, wuri kaza an saba ma balaga, wuri kaza an saba ma sarf, wuri kaza an saba ma ka'ida usuliya, wuri kaza an yi karo da kaza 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 kaza. Da Shanqiti ya biyo ayoyin ya kama falfalasu, sai da ya dire Qul a'udhu bi rabbin nasi, ya samu littafin suna Daf'u Ihamil Idtirabi an Ayatil Kitab. Duk mai so ya je kasuwa, ban sani ba Kano ko ana samu, amma dai can waje na san sosai sosai ana samu. Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatil Kitab. Qala al-Allama al-Uthaymin rahimahullah, sharhin da yawa muqaddima ta Ibn Taymiyyah rahimahumullah, yake cewa duk mutumin da ke son ya samu wato littafin da aka rubuta game da wayannan matsaloli game da ayoyin Qur'ani, ya ce fa alaihi bi kitabi shaykhina, na umurce shi je ya samu littafin malamin mu al'allamatu Shanqiti. Bai ce babu irin shi ba, amma ya ce bai taba ganin irin shi ba. Yana yawa akwai gani bai taba gani ba. Ni na saya na duba, mun karanta da ɗalibai, mun karanta, mun karanta, mun karanta, amma ni ma dai ban taba ganin irin shi ba. Kila kun taba gani, wanda ya taba gani kuma masha Allah babu ne. Ana fahimta sosai. To wayannan ilmomi ana yin su ne kurum saboda ko da wani zai faɗo ya ce kaza, Kama wani wanda kiki ɗazu yana son wayawa Bukhari gyara. Kai larabcinka ba larabci ba, da dubara kake karatun nan, ba ka da malami, kwamfuta kake hawa kana yan dubarunka, ba ka da fanni ko guda da fannin ke son ka karanta shi. Duk fannin da za ka karanta, fannin neman tsari ya kai, kada ka karanta shi, wahalshe shi za ka yi, gwaggwalje ayoyin za ka yi da hadisan. Kuma kai ne za ka wasu al'imamul Bukhari ka la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutumin da zai ce ƙala ƙa ma bai iya cewa ƙala, bai iya ƙa, zai ce ƙala, kamar dai abin da na'ura ta tela ka faɗi ta haka kawai yake, haruffan shi gaba ɗaya na Hausa ne. Wai shi ne zai wasu al'imamul Bukhari. Allah sarki. Gambo ya ce laihin mutuwa ɗaukar ɓarayi. Alhaji ta kwashe ɓarayi ta banmu da 'yan kaza masu tsoro. Domin yanzu in ƙiyasi ne yanzu mu yi, sai mu ce laihin mutuwa ta kwashe mana malamai, ta banmu da 'yan kuci ku ba mu kawai suna muna shirme na banza da saboda sun samu wato gablaye waɗanda ba su damu da kansu ba. Ta inda mun damu da kanmu, to da ba mu ba da tazarar da har mutum zai rutsa ya zagi sahabi guda daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ƙanana ƙanana malamai na hadithi ƙanana nan zuwa ma ka ɗauka wajen su Ibn Salah, da muna riƙe da dokokinmu sosai, da mutum bai farawa ya ce zai shiga, ya ce zai taɓa su. To ma an same mu ba ruwanmu, hukuma ta ce ba ruwanta da addini kaza kaza, mu ma mun ce babu ruwanmu. A to wadda mu duk inda za ka samu majalisi, alhamdulillah mu nan ma matasa ne mafi yawa zalla. Ɗan siyasa nawa ka gani nan? Mashahurin ɗan kasuwa nawa ka gani nan? Ɗan dambe nawa ka gani nan? Ɗan kokuwa nawa ka gani nan? Ɗan gora nawa ka gani nan? Ɗan dako nawa ka gani nan? Duk ƙungiyoyin manyan su babu ko guda nan. Kada ka ce yan siyasa kawai, ka ɗauka ka yankan katako kake iya, to manyan ku guda nawa nan? Ai kila suna wani wuri, je ka ɗauko mana yana suke. Ai shari'a ta ce babu ruwan, gwamnati ta ce babu ruwanta da shari'a. Kaifa kai menene kulaka? Mai kai ma shari'a? Wani goyon baya kan bata? Ku dubi masallacin gawa, wani ne ya ba da fegin, an zo an yi ƙoƙari ana ta taimakawa, amma sai da ya shekaru ana ta ɗibga mai ruwa muna kallo. Da ba don ginin siminti ba ne, da yanzu ya ɓaɓɓalle ya rikito ya faɗo. Sai Allah ya taimaka ginin siminti ne, ruwan ma ya kasa ya sha, to ya sha, an tausaya an bashi. Albabu thani ashara, babi na 12, al-ijtihadu. Sai al-ijtihad wa taqlid, taqlidanci. Wa ake ce man mujtahidi? Wane ne? Kada ka kuskura ka sa ran wai za ka kawo kusa kusa ka ce makanka yanzu ai mu ma mujtahidai ne, eh hum rijalun wa nahnu rijalun. Kamar da za ka ji sheganta ku kala kala ga yara. Eh ai mu ma ba mu takalidanci. Ya za ka yi baka yi takalidanci ba? Ka yi karatu ne? Ai baka yi ba, baka yi ba. Allah ya sauƙaƙa. To wane ne muƙallidi, wane ne kuma mujtahidi? Kuma mujtahidin ma ai ba kala ɗaya ba, akwai mutlaq, akwai wanda yake mai muqayyad. Al-mujtahidul mutlaq, al-mujtahid al-muqayyad. Akwai wanda yake mujtahidi ne kai tsaye direct, in ka kada shi gidan Hanafiya baharu ne, gidan Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, ina duk wasu ka kada shi har irin wayannan matattun maza'ib ma ya riga ya cika, ya batse, ya bankare sosai da sosai. Duk inda za ka faɗa ka ji shi kawai bulala tau za ka ji ya tsagaye wurin, sai zana zane ka tsaye. Wannan sai irin su Ibn Taymiyya rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wannan da kake jin yara na tabawa. Kada ka yi mamaki, ubansu shi ya ce malami ne. Yaro yana iya ɗaukan maciji ya yi wasa da shi, sai macijin ya ƙyale shi. Amma ai mai turaren malamin yan dambe ya ce mutum da ganin giwa daji ya san ba sani yawa ba, ya sani.
Ya san ba saniyar mahaifi ne ce ba. Ɗan Anace ya ce mi yaro ka shekara alwashi wandara har shekara ta kai bai kai ba. Na Ɗan Anace shagon Mafara su shiga. In mutum ya cika shehin ka yayi littafi irin na Ibn Taymiyya, musan da lallai kana da Sheikhul Islam. Ai kura ta san kada mi ba diwanin Hausa ba kuma na Larabci ba na Hausa yana yi. Kura ta san kada wuri shi ka kwana, kuma ta zo ta bashi ga hili. Me yake ni bai taɓawa gare ta wallahi. Ha ba malam baba kilagon giwa mai cika daji shi ɗai wandara ko an laga ana raga saura. Na ɗan ana ce shagon Mafara ya ce wallai ne maka kuka don har yanzu ban ga ka kashe wani ba. Lahira a kai miki gawa kiɗin mutuwa ina ruwanka da daɗi. Taken mai gida kenan duk mai iyawa ga hili nan. Ibn Taymiyya don dai maza sun kwanta. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta ma malam. Ba mu bauta mishi. In ka ga abin da an na kuskure bari, amma ba ka da inda Ibn Taymiyya ya ce ya haɗu da wani mala'ika ya bashi salati ko ya ga annabi kiri da muzu ya ce mai yayi kaza, babu. Bai taɓa wannan ƙarya ba. In ka ji ƙarya gidanku ne wallahi, sai gidanku, sai dai da dubara ka ce eh ai ko shikenan ya ce kaza kaza, amma wallahi baka isa ba direct. Ina Ibnu Taymiyya ma da ya taimaka muku ya ce wannan ibadar da kuke ta maulidi kuna koyi da Kiristoci, kila ku samu lada. Ya taimaka muku ya ce kila ku samu lada, kuka ce a hakika ne yake ni. Ibnu Taymiyya ya san hakika ne ba kun ce bai san hakika ne ba? Ba nassi kuke so ya kawo ba, ya kawo nassi to. Allah ya sauwaka. Wato in kana Najeriya za ka ga abubuwa daban-daban, ka ji wata wauta wadda wautattu ma sai sun ga wautan mai wautat. Albabu thalisa ashara, babi na 13, kaifiyatul wusuli ila al-hukm shar'i. Idan yanzu matsala ta faru, corona ta sauka, waɗannan za ka ji malamanmu Najeriya ko wani ya ce daga nan ɗan masallacin zai wai Makka zai wa gyara. Wai malaman nan na Makka su ne yake wa nasiha, shi wai iyakacin shi ya ɗauki Riyadu Salihina ko Fatuhu Zirjilali wal Ikram sharhin Al'allama Uthaymin ko Fatawar Lajina. Eh, Fatawar Lajina shafi na kaza, mujalladi na kaza, ga abin da aka ce. Akwai shirme Najeriya wallahi. Littafi nawa ka haddace? Wani course ka iya? Ka je inda malamai sun fi dubu, wanda akwai wanda ya haddace littafi ya fi dubu. Kai da ke karantawa da taɓarni aka ce wai a yi mutanen nan wallahi sun ga nasi ga hili, ina ka ga nasi kai makaho. Allah ya kawo. To je ka shugabanku na izalarku, in ɗan Jos kai ko ɗan Kaduna ko ɗan ɗariƙa, shugabanku na ɗariƙa ko ayyana ta kuskure, je kai mai gyara, mu gyara nan tukuna. Yanzu matsalar ga ta corona ta faru, kafin a ciyo kanta za a ɗau lokaci malamai na hawan nasoshi. A kullum sai ka ji eh to ga nasi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, don haka kaza, wanda Allah ya tsine mai albarka ya ce amin. Wai yayi ƙoƙari wai. Allahu akbar. Shikenan, Allah ya sauƙaƙa, Allah ya samu gane. To wayancan abubuwan da muka yi an kawo su ne sardan. Yanzu za mu zo da tafsilin babi ɗaya daga ciki, shi za mu ɗauka. Albabul awwalu, babi na farko, al-ahkamu taklifiyya, hukunce hukuncen da suka shafi taklifi. Menene taklifi? At-taklifu fil lugha, at-taklifu lughatan shine me? Ma fihi kulfa wa mashaqqa, duk abin da hadda wahala shi ake ce ma taklifi. Amma wannan ga lugha, ga istilahi kuma fa at-taklifu wa huwa ilzamu alladhi yashukku aw talabun faha bi kulli al-khalq, lakinnahu laysa yufidu far'a Fala taziq fala tadhiq li faqd zar'in zar'a, li faqd far'in zar'a. Yace wa huwa ilzamu allazi yashqu, wato alizimta ma aiki mai wuya, shi ake ce ma taklifi fil istilah. To idan aka ce alizimta ma aiki mai wuya, to farilla kawai da haramun su ɗaya ne a taklifi kenan ga wannan ta'arifi. Ya ce au, ko kuma a ce a taklifu ɗalabun, neman ka kayi abu, to mustahabbi zai shigo, suna filoli duk taklifi ne, duk da yake ba wata mashakka aka sama take ba, ba a yi ma azaba don baka yi ba, amma dai an nemi ka yi, to taklifi ne. Don haka taklifi sun kawo shi da mi fuska guda biyu. Je ka duba alfiya ta Maraqi Su'ud. Wa huwa ilzamul ladhi yashqu aw talabun faha bi kullin khalqu, faha al khalqu, halittu sun buɗe baki sun faɗi haka, bi kullin, ga kowanne sun faɗi wannan, an faɗi wannan. Yana ne malamai da dama wasu sun ce ɗalabu ma fihi kulfa wa mashaqqa, wasu kuma suka tafi akan mi aha at-talab kawai, neman ka kai abu, shari'a ta nemi kai nafila. Sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi rak'atayn, thumma qala fi ath-thalithati liman sha'a karahiyata an yattakhidhaha an-nasu sunnah. Kuna fahimta wai sosai? Ana ganewa? To don haka taklifi kenan yana da ma'anoni guda biyu. Idan muka ɗauki taklifi da ma'ana ta me, cewa taklifi shine neman abin da adda wahala ciki, neman abu mai wuya, mafi kulfa wa mashakka, to shikenan yaro baya ciki, baya cikin mukallafai. Amma in muka tafi akan ɗalab, neman ayabu, to shikenan har da yaro zai shiga ciki. Shi yasa da al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad sun tafi akan cewa yaron da bai balaga ba ba a ce mishi mukallaf. Amma al'imamu Malik ya tafi akan cewa yaro ma ana ce mai mukallaf, yaro ma ana ce mai mukallaf. Me yasa? Bari ka ji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadithi sahihi ya ce muru abana'akum bis salati li sab'in, ko ya umurci 'ya'yanku da yin sallah suna 'yan shekara nawa? To tunda aka ce yara su yi sallah suna 'yan shekara 7, mukallafai ne ko ba mukallafai ba? Wa'yancan suka ce a sha 'yan Malikiya ya kamata ku lura, ai ba yaran ne aka umurta ba, iyayensu aka ce su yi, babu wata wahala ciki. Sai ya ce to a ci gaba da hadisin. Malikiya suka ce to a ci gaba da hadisin, ya zai ba su wa wadribuhum alaiha, ku bugi yaran akan sallah din, li'ashirin, idan sun kai shekara 10 ba su yi ba. Wanda ba mukallafi ba an buge shi, ba ɗalaba ma fi kulfatu wa mashakka ba, to don me za a bugun shi? Ka a buge shi, sai ana bugun shi to mukallaf ne ku. Don haka mu gidan Malikiya abinda muke cewa, kamar da ya zo cikin alfiya ta Maraƙi Su'ud, me yake cewa? قد كلف الصبي على الذي عتمي بغير ما وجب والمحرم، بغير ما وجب والمو. قد كلف الصبي، tabbas an wa yaro taklifi, yaro ba mukallafi ne, ala alladhi itumi, akan ra'ayi al-mukhtar, ala ra'ayi al-mukhtar, akan ra'ayi abin zabi. Utumi ay ukhtira, ra'ayin da aka zaba. Amma da me aka wa yaro taklifi? Yace bi ghairi ma wajaba wal muharrami, da makruhi da mustahabbi su aka wajabta, su aka kallafa ma yaro. Amma da haramun da wajibi da farilla duk ba su hau yaro ba. Amma da mustahabbi da makruhi kan duk yaro mukallafi ne da su. In an ga zai zagi kanan baban shi ko wani abu, a zane shi, yayi makruhi ko yaya? In an ga yaƙi sallah, a ce yayi sallah, yayi mustahabbi ko yaya? To amma kai baba, kai wajibi ne ka umarce su da wannan. Don haka mu gidan Malikiya yaro mukallafi ne bil mustahabbati wal makruhat, walaysa mukallafan bil muharramati wal fardiyat. Wannan ba abin nan ba akan yaro yake ba. Allah ya sa kuna tare da ni sosai, ana ganewa?
To yanzu mun ji taklifi ko? To menene hukunce hukuncen taklifiyya? Al-ahkamu taklifiyya wa fiha asharatu dawabit. Yana da dawabit wato guda nawa? Guda 10. Wato wasu dawabit ne zai kawo muna daban-daban, ɗaya bayan ɗaya. Bari ka ji. الضابط الأول, ضابط farko zai karantar da mu al-ahkamu shar'iyyatu kismani, hukunce-hukuncen shari'a kala biyu ne. Akwai wayanda an ambace su haka kawai an sake su far. Menene su? Taklifiya, hukunce-hukuncen taklifi. Yanzu sallah asuba da sallah azhar da sallah magariba da sallah isha'i da sallah asar duk farilloli ne akan mu ko? To alhukumar taklifi ne. Yanzu yana yiwa in ce bari in yi salloli na na gobe yanzu, in huta gobe, saboda ina ganin ina son in yi bacci sosai, bari in yi salloli na na gobe tun yanzu. Sun yi saboda mi? Lalle duk baligi salloli farilla ne akan shi, in mukallafi ne ba, alhakamu taklifiyya kenan. To sai wa wadu'iyya, sai hukunce hukunce kuma wa'anda shari'a ta azama wa'annan taklifiyya din. Ita sallat akwai ma wada'ahu shari'u alaiha li yakuna shartan laha aw sababan laha aw mani'an laha aw musahhihaha aw mufsidaha aw mubtilaha 'inda al-imam Abi Hanifa. Wai shin kuna fahimta sosai? Kuna ganewa? Ana ganewa sosai? Yanzu al-hukumar taklifi, muna da azumi, muna da haji, muna da zakka, muna da sallah. Yanzu a kullum sai ka ɗebe zakka? Ai akwai ka'idodin da aka sako. To wayannan ka'idojin da ake sa masalla, lokutan ta, sharuɗanta da wani iri, to su ne al-ahkamul wadu'iyya din, su ne aka aza. Don haka fukawa suka zo suka yi babu shuruɗin salati, babu fara'idin salati, babu mustahabbati salati da wani iri, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza. Allah ya sa kun fahimce ni. Ana ganewa? To bari mu ji. الضابط الثاني، ضابط نبي، الأحكام التكليفية خمسة. Hukunce hukuncen alhukum taklifi kashe-kashen shi guda biyar ne. Wasu suka ce guda shidda ne, wasu suka ce guda bakwai, wasu suka ce guda huɗu ne, wasu suka ce guda biyu ne. Muna fahimta sosai? To amma jumhuru sun tayi akan cewa guda biyar ne, muhaqqiquna sun ce guda huɗu ne, wasu sun ce a'a, in dai za mu ɗauki wancan ta'arifi, talabu ma fihi kulfatun wa mashakka aw mashakka wa kulfa, kala nawa ne? Kala biyu ne, daga farilla sai haramu, daga wajibi sai haramu, su ɗai ne taklifiyya. To bayan su sai mi? Daga wajibi sai mi? Sai haramu. Su ne mi? Al-ahkamu taklifiyya. Wasu suka ce huɗu ne, saboda mi? Saboda akwai mustahabbi, akwai makruhi. Mun suka ce biyan ne, saboda mi? Suka ce saboda akwai ja'izi mu ba abin da halat, wanda in ka yi ba lada, in ka ƙi ba lada. In na ga dama na sawa ga jalabiyat ba lada, in na ɗebe ta ba lada. In ka ga na samu lada sai in zan sa ta ne da in yi sallah, to sai a bani lada saboda wannan, saboda wasila ce ta gyaran sallah. An fahimci wannan sosai? Amma yanzu kurun cikin gidana kurun in sa ta haka kurun ba lada. Amma cikin gidana ne ina so in yi nafila sai na kisa ta, ba sallah. Saboda mi? Akwai abin da alhukumul wad'i, hukuncin da shari'a ta azama sallah ɗin, sai na sa riga. Ya bani adama, ya bani adama khuzu zinatakum inda, ku riƙi adon ku inda duk za ku yi sallah. Ni ban riƙi adon ba, na batta ba sallah. Ashe sharaɗi ne sai na sata. An fahimci wannan sosai? Ina son mu kama wuyan fannin ne, mu shaƙe hijabau, mu fahimci abin da yake ne. Kuna fahimta sosai? Ana ganewa ko? To yayi. Yanzu kun dalilin da yasa ya kai guda biyar. Wasu suka ce guda shidda ne. Saboda me? Suka ce akwai khilaful aula. Akwai mi? Khilaful aula, wato sabanin abin da ya fi. Yanzu kai ne kana da kuɗi sosai, hankalinka kwance, Sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci kaga wani bawan Allah yana buƙatar naira 10,000, kuma kana iya bashi su, kuma ka so ka bashi su, sai ka ce kai, tunda ba wajibi ne, bari in baya 3,000. Mai kai da ka bashi 10,000, da ka bashi 10,000 din da uku wahi, to da ka ƙiyin 10 din ka yi uku, mi ka yi? Ka yi khilafal aula. An fahimci wannan sosai? Me yasa zan khilafal aula? Saboda wurin ba wani taƙayyidi da aka sama. Amma da an ƙayyade ma aka ce e kaza kuma aka mustahabbanci, sai ka saba, to nan makaruhi ka yi. Amma inda shari'a bata ƙayyade ma ba, kuma ga abin da ya kamata, sai ka ce kai, to ka yi khilafal aula. Ina fatan muna tare sosai. An gane? Babban mutum kaga ya ɗauko kaya haka kurum, yana iya kai su ba wata damuwa, ko ba ka wani aiki, sai kai ka an san mai kaya ba da yan bashi kai, to kayi khilafal aula. Ai an ce ka kyautata ma manya, amma ba a kayyade buhun zaka an san mai ko menene ko menene ba. Kuna fahimta wai? Kuna tare da ni sosai? To ya za mu yi mu bambanta khilafal aula da makruhi? Yanzu hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukum almasjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis hatta yusalli raka'atayn, sai yayi sallah raka'a biyu. Ba an kayyade masallaci ba, gida an ka ce, gona, office, to shikenan sai ka shigo masallaci sai baka yi nafila raka'a biyu ba. Mu a gidan Malikiya kayi makruhi, saboda wayannan tahiyyatul masjid din ba wajibi ba ne, mustahabbi ne a gidan Malikiya. In ina faɗa muku ina cewa gidan Malikiya, da kun ji na ce gidan Malikiya, to ina nufin akwai wata fahimta. Kada ka ji wani yayi ka je ka kama faɗa da shi, ai ya saba ma kaza kaza kaza. A'a, you should be careful, ya kamata ka sani. To dole sai mutum ya bi masabin gidanku. A Allah ya kawo mu malam rigima. Habawa an waye ai. Eh, mu Malikiya ta ce duk wanda ya azumi kaza kaza bid'a yayi. Sha ba sai an yi tuwon makoshi ba, abin nan mustahabbatu ne ake magana a kansu. Menene sai ka tsine wa mutum kuma akan ijtihadin da wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza? Kai wannan da ka bi wata fahimta ce wani malami ya ambata, wannan da ya bi nassi ne na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine dan bid'a kuma kat ta Allah da ya sa mu gane. Ni ban san inda za mu da karatun gaba. Waya mutane ke son su ɗauki kansu? Wai shi karatu ashe ba an shi ne don rahama ba? To menene tashi hankali ciki? Ba ka so na bari in koma gefe kawai, ba sai mun yi faɗa ba. In ko kana iya haƙuri da ni mu yi ta yin haka nan sai a tahi. Amma kana nuna na abu kullum sai in koma gefe, ba sai mun yi faɗa ba. In dai ka ce in dawo ban dawowa, saboda mi kada mu yi faɗa tunda baka iya haƙuri. Amma kana iya haƙuri sai a yi ta tahiya haka nan, babu daɗi da daɗi sai a kai inda za a kai, ba sai an yi faɗa ba. Na zo na yi karatu shikenan ni babba nake ba kai ya ba ni wasa da yaro kai matsacin sai mi ba da kai nake ba, ƙiyasi ne nake yi, ƙiyasi ne. To mi za a ce ma? Eh, duk dai wada ka zama yanzu in ina ba Dakta ne ba, in professor ina na zama, ɗan sami naka dai za a ce mai, kuma ɗaya na ubansu ɗan sami naka za a ce mai, ko ba haka ba? Ai dole su ɗauka, ko ba haka ba? Yan abu ya riga ya faru, ka san ga wata sai ka ce a hankali. Ai gambo yake ce mana zaki ga zaki, na ji an ce sata ka aje ta, shin dan ka ƙara mukami ka aje ta ko don ka ƙara daraja ka aje ta? To in dai don ka ƙara mukami ka aje ta, ka sani tunda baka zama sarkin musulmi ka dan riga ka sani. Kiri-kiri ya faɗa mai ya gaji sarauta, ya ce tunda baka zama sarkin musulmi, ya ce bari in faɗa ma, in kai ka faɗi kowa, in kai an limamin duniya ga ka, in kai ka faɗi kowa shi yadda, wallahi ɓarawo za a ce ma, kuma ɗiyan ka ubansu ɓarawo za a ce mai. Eh? Kuma in don ka ƙara, in don ka tsira kiyama ka aje ta, wallahi gobe kiyama inda za ka Ya gangane ya ce to ka da cika littafin kana zaki har baya ne an ɗiga mai har na makota an zuba musu. To ya za a yi ka tuba? Eh? Sannan na zaki abin da ke ma gudu, baka sha daɗin duniya ba kuma gobe kiyama oho oho. Sai yaya? Da kanshi ya ce gaskiya na gamba lallai sata ba sauran na barinta ba. Ya ce ai na faɗa ma. To don haka ya kai malami, duk wanda kai yi karatu, kada girman kanka ya wuce karatu, sauko ƙasa, shi ko Allah tura ka zai. Da ka sauko tura ka za a yi, amma in ka bankara sai su jaye sai ka faɗo. Amma da ka sauko sai a yi ta ƙoƙari a tura ka, ɗaga ka za a yi ta ƙoƙari. Munan fa muna da sauƙi, in ka je can wajen gabaci ga wasu, in za a je ce nasu ne nace su zo, eh ni nace sun gaya nan za su shigo. Wallahi in ka ji sharuɗan da wani malami ke gindayawa, in ka bai yankunan gana mu, wallahi za ka yi mamaki. Eh, in zai waye ah to ai ka san abin da yasa ba mu yi alkawarin za ku zo bai, za ku bugo man ake yi. Eh, to me kake son a gane? Me za a yi da kai? Ɗan siyasa ya yi ka sauƙin gani. In ka je baka ga ɗan siyasa ba, ka zo ka yi ta ƙwallo da shi saman mimbari sai wanda ka ga dama. Kai malamai asara yayi. Kotu an yi ta ne don rahama, ba a yi ta don tashin hankali ba. Alƙali ba a son ya sa kai ne girman kai, amma ya kula da matsayin shi, shi ake so. Son an kai kawai wanda duk ya ji matsuwa da ya sheƙa ya je kotunka ya kai wajen tsira ya kuɓuta. To amma yanzu mutum na son zuwa kotu yana tsoro a je ya ce uban shi, illa man rahimahullah. To Allah ya sa mu gane addinin nan dai amana yake zama ga malaman da ɗalibansu, dawa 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 da kowa, haka addinin ke zama. Dole kana da kurakurai ga sunan birjik da an ɗaga ka kallon ka zai. To kada ka shagaltu da tonon sirrin mutane kamar kai a mala'ikan abin nan, kamar kai an raƙibu, ba kai an raƙibu ba. Haka mu je mu samu tasha mu abin nan. Ana fahimta sosai? Don haka hukunce-hukuncen shari'a mun samu mi khilafal aula ko? Wasu suka ce akwai na bakwai, shine mi? Ai ba mu gama ba ma, ban kai ƙarshen wancan misalin ba, balle ku fayyace. Masallaci aka ambata idan ka shiga kada ka zauna sai ka yi raka'a biyu. Sai ka je sai ka zauna ba ka yi raka'a biyun ba. Gidan Malikiya me ka yi? Ka yi makaruhi ko ba haka ba? Eh? Saboda me? Saboda an keɓance masallacin an ce in ka shiga. To sai mutum ya tashi ya je ofis ɗin shi, ba aikin da zai yi ba wani abu. Idan ya tashi ya arwala ya nafila ya gode wa Allah, ya yi lahi? Idan ya ƙi ya yi lahi? Da ya yi wanda ya fi? In bai yi ba shi ne khilafal aula. To me yasa zai khilafal aula? Saboda ba a ce idza dakhala ahadukum maktabahu, idan ɗaya ku ya shiga office ɗin shi ko dukanahu ko shagon shi, shi na fila ba a ce ba. To shi yasa nan wurin tunda sake yake, in kai yi alkhairi kayi abin da yafi, in ka ƙi alkhairin da ya dace kayi khilafal aula. Amma nan ko masallaci an riga har an kewaye an faɗa ma wurin sai baka yi ba, shi an makaruhi. Allah ya sa kuna iya ganewa. Wallahi tambaya nake ga karatu irin wannan, kun ga wani wahala sai na rama tambaya zan yi. Kwarai kuwa. Khilafal aula bambanci idan an keɓance wuri an ce ka yi abu na mustahabbi sai baka yi ba, khilafal aula a makaruhi. Idan ba a keɓance wuri ba, ba a ƙayyade wani abu ba, sai ka zo ba ka yi alkhairin ba, ka yi khilafal aula. Da ka yi alkhairin ka yi aula. An fahimci wannan sosai? Ana ganewa? To.
Allah ya taimaka. Ina ganin yanzu an fahimci wannan sosai da sosai. To kuna ganin wai me Allah ya ma mun kwana nan? Ni ban ga laihi ba, tunda wani dabidi ne. Ko akwai laihi? To in dai babu laihi mu tsaya. Eh, yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah in mun tai da shi haka za a iya. To Allah ya ba mu iko. Eh, alheri muka ba gaba muka zo ba insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا وعلماء علمائنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولأمرائنا وأمراء أمرائنا المسلمين ولمن أفدناه ولمن أفادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم.